Mai tambaya ta farko ke cewa shi ne ya tashi yin sahur, sai ya ci gaba da yin sahur, sai bayan ya gama sahur ɗin, yana gama sai ya diba agogo, sai ya ga 5 da minti 5. To me a matsayin sahur ɗin nasa? Amsa na yayi, domin alfitir yana fitowa 5 da rabi da minti 1. Kila ma yau 5:30 zai hito. Kaga ka gama 5 da minti 1, lahiya ba matsala. Ko daidai wannan lokacin ma kana iya fara sahur. Sai dai kawai da kai kuskure, baka diba agogo sai da ka fara ko sai da ka gama. Wannan ba daidai ba ne. Mun yi karatu nan cewa duk wanda ya tashi zai yi sahur sai ya tsaya ya tabbatar da yanayin lokaci. Ba wai kawai kana tashi ba ruwanka da agogo sai ka gama sannan ka diba. Wannan ka kai wayo ke. Wannan wayo ne yadda kai. In kana gama kaga alfijir ya hito, to kai ganganci ba ka da azumin wannan rana. Kamar yadda muka karanta cikin littafin Ahkamu Siyam gudun mantawa. Da haka yana da kyau ƴan uwa musulmi maza da mata, mu rinka kula kada mu ɗauki harkar azumi harkar wasa. Ibada ce mai ƙarfi, ta fi ƙarfin wasa. Da kuma ibada, duk ibadar da za ka yi, yana da kyau ka san meye hukuncinta. Kuma babu wasa a cikin addini. Fatan za ka gyara. Shi kuma mai tambaya ta biyu ke cewa waɗanne abubuwa ne ya kamata mai azumi ya nisanta? Domin kwana biyu da ya wuce an faɗi abubuwan da aka yi son mai azumi ya ci in yana azumi. To yanzu waɗanne abubuwa ne ya kamata mai azumi ya nesa da su? To abubuwan da ya kamata mai azumi ya nesa da su suna da yawa. A dunkule, a mulmule, sai mu ce mai azumi ya nisanci dukkan sabon Allah. Matuƙar mai azumi ya nisanci dukkan sabon Allah, to azumin shi ya yi kama da irin na manzon Allah. Domin shi azumin manzon Allah ba kamewa ba ne daga ci da sha kawai. A'a, sai ka kame gaɓoɓinka baki ɗaya daga sabon Allah. To lokacin ne kai koyi da manzon Allah. Kamar yadda sai ka yi nesa daga ci, sai ka yi nesa da ci da sha, da jawo amai da gangan, da jima'i da gangan, da wasa da gangan. To haka nan sai ka yi nesa daga giba, annamimanci, kallon haram, kallon fina-finai, sannan kuma sai ka yi nesa da jahilci. Domin azumin jahili bai samun karɓa a wajen Allah. Shi yasa kana son ka hita cikin jahilai cikin azumi, to ka yi ƙoƙari ka yawaita zuwa makaranta, wuraren tafsiri, to sai ka hita cikin jahilai. Saboda Annabi ya ce, duk wanda ke azumi bai bar jan ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, bai yi nesa da jahilci ba, to ba buƙatuwar rashin cin shi da rashin shansa. Idan azumin shi bai da wahala. Kamar da Annabi ya ce, wanda ke azumi bai bar rafasu ba, bai bar kururuwa cikin kasuwa ba, bai bar sabon Allah ba, to shi ma Allah baya da buƙatar azumin da yake. Kaga ashe yana da kyau duk wani abu da ya shafi sabon Allah ya nisa shi. Shi da sa duk wata majalisa da ake zama ana hirar banza, in azumi ya kama a bari. Ba magana ana azumi kuma ana yin whot. Ka san matasa ne sai su shige su ta yin whot, ko da daddare ko da rana, wajen rage zango. Ba san ba ta zango ba ne. Ba magana ana azumi a yi ta kallace-kallacen fina-finan 'yan Kano da raye-raye. Ba magana ana azumi a ta sauran kiɗe-kiɗe. Ba magana azumi a je hilin ƙwallo. Kuna ji ko? Ina matasa masu zuwa hilin ƙwallo? Ya kamata da Allah a ba da hutu sai azumi ya wuce. Kila ma Allah ya sa azumi ya wuce, daga nan sai a bar zuwa baki ɗaya. To balle ka je kana kallon su Arsenal yake da Manchester ko? Duk waɗannan bai halatta mutum na azumi ya ta ta'amuli da kafirai yana kallon su na wasan banza. Ba daidai ba ne haka. Ana son ya kame bakin shi daga dukkan sabon Allah, ya kame idanun shi daga dukkan kallace-kallacen banza. Sai kallon Sunna TV, Africa TV, Sunna TV 1, Qur'ani TV, da duk ga kallace-kallace nan wanda Qur'ani ne da karantawa kawai ake. Ya fi ka je ka yi ta kallace-kallacen banza. Maza da mata da tsoron Allah. Wannan Tambayar take cewa, don Allah malam ka ja hankalin 'yan uwana mata, suna nan da yawa suna azumi kuma suna ɗauke da jinin haila. Wasu ne kuma malamai suka ba su fatawa cewa wai mace mai haila tana azumi. Kuma wannan fatawa ma ta shigo a cikin garin Tsafe, mata da dama suna nan suna azumi suna haila. To wannan mugun fatawa ce, ta saba ma Qur'ani da Sunna. Hadisi ya ce sai Bukhari, hadisi da Aisha ta shekara mata da ta ce manzo Allah mun kasance muna jinin haila ko jinin jego yana hana mu yin azumi. Yana hana mu yin azumi, yana hana mu yin sallah. Ba magana sallah, ba magana azumi ga matar da take haila ko take jinin jego. Kenan in kun ce su yi azumi, to sai ku ce su sallah. Ko me yasa ku ba da fatawar su sallah? Ai sallah ta yi azumi yayi. Amma aka ce su bata. Ko ma aka ce in jinin haila ya ɗauke ba magana su ranka. Shi ko azumi an ce su aje, bayan sallah su yi su ranka. Za ka ba daidai ba ne wasu su zo da wata muguwar fatawa daga makarantar shaidan. Da wannan fatawa gaskiya makarantar shaidan aka ɗauko ta. Idan mace ta yi azumi tana jinin haila, ta yi aikin banza, ta yi wahala banza, kuma za a rubuta mata zunubi. Ba lada, ba lada, sai dai zunubi. Da haka yana da kyau mata su tsoron Allah, su tsaya kan karantarwar manzon Allah. Wata rana da Aisha tana zaune, sai wasu suka zo suka tambaye ta, wai me yasa wai mace in tana jini sai a ce wai ba ta azumi, kuma wai ba ta ranka, wai me yasa haka? Suke tambayar na Aisha. Sai na Aisha ta ce, hala ku mutanen Haruriya ne. Sai suka ce, mu ba 'yan Haruriya ba ne, mu dai kawai muna yi ne don tambaya. Haruriya wani gari ne da Hawarijawa suka yi, suke ba da fatawar cewa mace mai haila na azumi. To Aisha na ji wannan tambayar sai ta yi tsammanin 'yan can ne. Da haka hawarijanci ne ba da fatawar cewa mace ko tana azumi ko tana haila ta azumi. Da haka ba daidai ba ne. Kuma bai kamata ba a ce mata irin garin ne yadda ake karatu, a ce wai an buɗe mata sun yarda da wannan fatawa. Ba daidai ba ne. Mai tambaya ta gaba kuma take cewa, me hukuncin shan magani don gara jinin haila ya zo mata don ta samu dama ta ci gaba da azumi? Da akwai matan da haila ke zo musu a cikin wannan wata, da sun ga ranar ta kusa zuwa sai su sha magani. Su saboda ba su son bayan azumi su ranka. Dan dai su tafi a hukuncin wannan. To hukuncin wannan, malaman Saudiya su ba da fatawa, lajnatul fatawa da'ima sun ce bai kamata ba, suka ce mace ta haka. Domin kuma tana cin gyaran Allah ne. Shi Allah shi ya kage mata ɗiyan Annabi Adam da jinin haila. Kuma ya san da azumi ya kawo musu haila. To ya kamata su yarda da hukuncin Allah. Bai kamata ba. Sannan ɓangare da suka ce, amma kuma in suka sha maganin haila ba ta zo ba, in suka yi azumi ya yi. Kamar mace ce za ta je aikin hajji, ita ma ta san ta shiga Ka'aba, ta auna cewa daidai ran da za su shiga jini zai zo, sai ta sha magani don jinin gada ya zo, sai ta yi aikin hajjin ta lahiya. To duk malaman Saudiya sun ce bata kyauta ba, amma aikin hajjin ya yi. Nan ma sai mu ce bata kyauta ba, amma azumi ya yi. Ya yi. Mai tambaya ta gaba take cewa idan mace tana cikin azumi sai ta yi ɓari, shin ko azumin ta ya lalace? Eh, ƙwarai da gaske, idan mace na azumi sai ɓari ya zo mata, ta zubar da cikinta, azumin ta zai iya lalacewa, amma da sharuɗa guda biyu ko ɗaya. Idan cikin nan ya kai wata 4 zuwa 5, 6, 7, 8, sai ta yi ɓari, to wannan azumin ta ya warware. Ko kuma ce in cikin nan da ta yi ɓarinsa ya zubo, an ga siffa ɗaya, an ga kai, an ga hannuwa, to wannan azumin ta ya lalace. Amma idan mace ta yi ɓari tana azumi, sai ya zama jini ne kawai, ba siffar ɗan adam, to azumin ta na nan. Sai ta ci gaba da azumin ta kawai, wannan ciwo ne, za a ɗauke shi matsayin jinin istihada. An fahimta ko? Wannan ita ce fatawa da malamai suka ba da. Kuma su ne ƙarshen fatawoyin da haka.
Za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب، وقد خاب من افتري. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذين لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فاجمعوا أمركم، فاجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا، وقد أفلح اليوم من استعلى. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bayan bayanin kissa Annabi Musa lokacin da ya tura shi a wajen Fir'auna. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Ko? ولقد أريناه آياتنا، ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. Hakika wallahi mun nuna ma Fir'auna ayoyin baki ɗaya. Ta ce ayoyi tara da ya ba Annabi Musa. Amma فكذب, sai Fir'auna ya karyata wannan ayoyin baki ɗaya. وأبى, ya ƙi imani da Annabi Musa, ya ƙi yadda ma da cewa akwai Allah. Ya doge da cewa lallai shi Allah ne. Kaga duk uzurin da za a ba Fir'auna Allah ya masa. Tunda ya ba shi ayoyi guda tara wanda ya isa ya gane, ya isa ya fahimci Allah. Amma ya fahimta illa duk girman kai ne da ƙin yadda kawai. Wace amsa ya ba?
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Qala, sai ya ce, أجئتنا, kun zo mu ne kai Musa da kai da Haruna, لتخرجنا من أرضنا, dan ku fitar da mu a ƙasar nan tamu ku yi juyin mulki. بسحرك, da ɗan sihirin da ka zo da shi ya Musa, ya kai Musa. Fir'auna ya saki wannan magana da cikin mutane da ya je wa shi ba. Saboda waɗanda yake mallaka Kibɗawa ne, suna jin daɗi, an yanka kowa albashi, duk abin da yake so akwai. To kaga in suka ga za a yi juyin mulki, to hankalin su zai tashi. Kamar ɗan siyasa ne yana da matsayi, ana jin daɗi, sai a zo zaɓe ya ga gwamnatin shi za ta faɗi. Ai haukacewa ake ko? Faɗa yake shige ta dole sai an ce faɗa da kowa. Saboda yana ganin an faɗi shi ma yi. To haka nan Fir'auna sai ya ja hankalin talakawa don su yi bore su ƙara yarda da shi. Ce yanzu ku waɗannan kun zo ne da ɗan sihirin ku don ku yi mu juyin mulki muna cikin jin daɗi. Sai ya ƙara musu barazana ya ce ni.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا، فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
فلنأتينك بسحر مثله, wallahi za mu zo maka da sihiri irin naka. Fata mislu irin naka, faj'al bainana wa Sanya wani wuri ko wani lokaci da mu da kai la nukhlifu, wanda ba za mu saba, ka sanya dan mu haɗu a gwamza a gano wa ke kan daidai. Wanda daga cikin malaman tafsiri ya ce kai akwai ban mamaki, wai Fir'auna yana kula da lokaci. Jiya da Fir'auna ya ce a sa lokaci wanda ba za a sa la nukhlifu nahnu wala anta, da ni da kai kada wanda ya saba. Sai ce akwai ban mamaki a wannan zamanin yadda mutane suke wasa da lokaci. Za ka sha mamaki, duk abin da aka sa ga lokacin da za a sai an saba. An mun sa maka wasu na Afirka ta ba malamai ba, ba almajirai ba. Wanda kuma saba alƙawari ba ƙaramin haɗari ba, ya ɗaya daga cikin manyan laifuka, kuma ya ɗaya daga cikin wanda ke kawo azaba a cikin al'umma, saba alƙawari. Amma ka ji Fir'auna duk da zalunci shi bai da saba alƙawari. Tun daga shi ta abin da ya faɗa ce ka sanya wani wuri ko wani lokaci wanda ba za mu samu mu da kai na wala anta, mu ko kai ga wanda ya sa makanin siwa, kuma ka samu wani wuri wanda ke madaidaici tsakiyar gari, wanda wurin kuma ba tudu ba kwari ba, za ka samu wuri ne tudu yadda kowa na gani, wanda ya dace da abu. Ba shi wannan abu kunya ne yawa musu yadda muke ƙoƙarin saba alƙawari. Allah ya kai to labarin Fir'auna da maganar Fir'auna, duk da mutumin banza ne, amma dai nan za a jinjina wa Fir'auna. An fahimta ko? Za a jinjina wa Fir'auna saboda kula da lokaci. Ya duk yadda aka sa lokaci sai an saba. Duk yadda aka sa. Wani ma in bai saba lokacin bai jin daɗi. Wasu kuma almajirai ne, wasu malamai ne. Amma su ne gaba gaba wajen saba lokaci. Ya da kyau duk abin da muka saba lokaci, to lokacin ya mu riƙa cika daidai wannan lokacin kada mu saba. Sai mu ga irin tagomashi da Allah zai mu. Da Annabi Musa ya ji Fir'auna ya yi maganganu masu daɗi masu kyau irin wanda Annabi Musa ke so. Shi Annabi Musa shi ya kamata ma ya wannan magana. Sai Fir'auna ya yi sauri ya riga shi. To nan take sai Annabi Musa ga to ai shi ba ɓata lokaci, bari ya sa lokaci. Sai ya ce ni.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Sai ya ce ai alƙawarin ku ya kai Fir'auna, ranar kwalliya ita ce ranar idi. An ce ranar kwalliya ita ce ranar idi, kowa na kwalliya. Da talaka da wanda ba talaka, kowa za a gan shi lahiya lau. Shi ne ma Bahaushe ke cewa ba a neman yarinya ranar idi ko? Don kowa ya gyara. In kana neman yarinya ranar idi sai a yaudare ka. To sai ce a sanya ranar idi, kuma ita ranar idi kowa na nan ba mai zuwa ko'ina. Wa an yuhshara nasu duha, kuma a tara mutane da hantsi. Irin ƙarfe 10, ƙarfe 11 an taso masallaci, sai a zo duk abin da za a yi sai a yi. Da ni da kai sai a zo a busa. Za a yi mubaraza, za a yi musabaka. An fahimta ko? Akwai wanda zai tsere mu. To kun ga tattaunawa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna ta kai ƙarshe. An yadda za a yi jayayya, kuma an yadda an sa lokaci, kuma an ce ba za a sa, kuma an sa rana, kuma an sa time. An fahimta ko? To me ya rage?
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla Fir'auna, sai Fir'auna ya juya. Malamai suka ce wannan fa'u ɗin fa'u ta'qib ce. Ba nan take ba. Fir'auna da ya je juya, ya je shirye-shirye shi, fa jama'a kaidahu, ya tattara komai nashi. Ya je ya haɗa 'yan majalisa, aka yi tsari, aka yi komai, aka yi gyaggyara, aka tsara yadda za a yi. Summa ata, sannan sai ya zo wurin. Sun ka ce wannan fa'u ta'qib ce, yana barin, Annabi Musa na barin wurin. Fir'auna wannan lokutan bai bacci ba, shirye-shirye aka ta yi. Sai da aka gama shirye-shirye, wanda shirye-shirye sun ɗauki lokaci. Tunda aka ce summa ata, sai aka kawo summa. Ta wata cin hurufin adaf, amma littarahi. Kaga sai da aka shirya shi kyau, sannan sai aka zo wannan rana. Fir'auna ya ɗauki abin da gaske kenan shi ma. Dan ga ya je ya yi shiri kamar ranar. Wannan na nuna in aka ce ran kaza za a yi abu, to kada sai ranar za ka shirya. Kuma addini ya koyar da mu yanzu ba azumi muka samu kan cikin shi ba. Tun sati 2 ake ta wa'azi cewa kowa ya yi. Kowa ya shirya. Kana ne sai ya zo za ka shirya. Wannan ba tsarin addini ba ne. Tun ana sauran sati 2 ya kamata ka timetable me za ka yi azumi ya kama. Wani irin karatun Ƙur'ani za ka yi, wace irin sadaka za ka yi, wuraren tafsiri.
Ke gaban ba sallah ba? To ai wasu sun shirya, wasu sun yi ɗinkin sallah. Duk ba shi ne ba ne. In ka ce a sai ran sallah za ka yi ɗinkin sallah, anya za ka samu sallah da waɗannan kayan? Amma in ka kimtsa ta yanzu, kaga duk ka huta, duk ka shirya kayan ka da komi da komi. Wannan shi ke nuna maka harkar addini tana buƙatar shiri, ba sai abu ya zo. Kamin a tafi ake shirya, ba sai an yi ba. Idan mutum zai je Makka, ai shirya je, yanzu Makka wani miliyan 2, sai ka shirya, sai ka shirya tun da wani, kana tunanin wannan shekara zan je. Yanzu wasu sun shekara suna aje kuɗin Makka. Kaga ba wannan shi ake ce mu shiri ba? Wannan yana ƙara karantar da mu, wannan kisa na karantar da mu duk abin da za mu yi na addini mu rinka tsari. Kada ya zama harkar addini ba ka da hada, ba ka da manufa. Shi wanda bai da manufa shi ke addini haka nan. Shi ke sa sai ya daɗe ka ga bai ci gaba ba. Amma kana da manufa, yanzu kaza, yanzu kaza, yanzu kaza, yanzu kaza, yanzu kaza. Bai kamata ba yanda muke da addini waye, a 'yan siyasa ce sun yi wayo. Dan siyasa shirye-shirye yake yi. Tun kafin lokacin siyasa yana nan ya ta shishirya. Ya zai riƙe mutane, ya zai yi kaza, ya zai yi kaza. Yadda da ranar ta zo za a ce sai shi. Da kuma kai mai addini ba ka da tsare-tsare, ka zama gauta. Ba daidai ba ne haka. Duk wata harka da za ka yi ta addini ya kamata ka kana da tsari. Kuma kai tsarin ka ma shi ke da taimakon Allah cikinsa. Domin duk wanda ya tsari kan harkar addini, ko bai yi ba, wallahi sai Allah ya ba shi lada. Yanzu duk wanda ya tsare-tsare a madadin cikin azumi, da taimako da karatun Qur'ani da ayyukan kirki zuwa makaranta, sai Allah ya anshi rayuwar shi kamin azumi. Duk ladan da ake ba da cikin azumi Allah zai ba shi. To kaga ashe ya kamata a ce muna jinkiri a wajen shiri kan harkar addini? Bai kamata ba. Kun ji dai Allah ya ba mu tarihi yadda Fir'auna ya shirye-shirye dan ya ga bayan Annabi Musa. Da shi kuma bai san Allah ya riga ya shirya wa Annabi Musa. Abubakar Jazairi yake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalin mu, bayanin kibr Fir'auna wa salafu dughyan, bayanin girman kan Fir'auna da ƙiyayyarsa, shine salafu da ƙiyayyar shi ga Annabi Musa, wa dughyan da wuce wuri da yake da shi. Fir'auna bai son Annabi Musa ko kaɗan. Ƙiyayya ce aka riga aka dasa mai kan ƙin Annabi Musa. Miyagun malamai shi suka ce za a yi wani cikin Banu Isra'ila, shi zai zama sababin rushewar mulkin. Wasu ma miyagun malamai sun biya wasu ce sunan shi ma Musa. An fahimta ko? To sai ga shi an rene shi a cikin gidan sama Musa ne. To kaga ya za a yi Fir'auna ya so Annabi Musa? To haka sha'ani yake, duk wani wanda bai son addini, za ga bai son malamai, bai son almajirai. Alamar ƙin malamai alama ce ta ƙin addinin musulunci. Alamar son malamai alama ce ta son addinin musulunci. Kar ka kuskura ka shiga cikin masu ƙin malamai.
Gaskiya.
Duk wanda ya ƙi malamai ya ƙi addini, don su ne jagororin addini, su ne magada annabawa. Babu wanda ya kamata a so a bayan duniya irin malamai. Abu na uku, abu na biyu, sihir asar. Shi sihiri yana da tasiri. Ya shi sihiri ya daɗe yana da tasiri. Sihiri yana ci kuma. Ka san akwai wasu Mu'tazila daga cikin musulmai da suke cewa babu sihiri. Amma suke ƙaryata cewa hadisan da suka zo cewa an ma annabi sihiri ƙarya ne. Alhali hadisan sun zo cikin Bukhari da Muslim, amma suna ƙaryata su. Irin wannan ɗan gidan Gumi yana ɗaya cikin Mu'tazila masu ƙaryata wannan hadisan. Yana cewa ba a ma annabi sihiri ba. Alhali hadisai ne ingantattu sun nuna an ma annabi sihiri. Allah ya sauka mashi da Falaki da Nas. Mala'ika Jibril ya zo ya zauna wajen kansa, Mika'il ya zauna wajen kafarsa, suka karanta suka tofa, nan take sai annabi ya warware. Annabi ya ce, da ina da wasu addu'o'i da nake karanta an mani sihiri, amma tun da aka sauka mani da Falaki da Nasi, shikenan sai na riƙe su. Duk wani sihirin da za a yi ma an ka riƙe su, wallahi za ka yi maganin wannan sihirin. Yana cikin hikima da ya sa manzon Allah ya sunanta mu karanta su bayan kowace sallar farilla. Da safe kuma ya ce mu karanta su uku. Da rana da yamma mu karanta su uku. In za mu kwanta bacci, annabi ya ce mu karanta qul huwallahu ƙafa uku, Falaki uku, Nasi uku, sai mu tofa mu shafe jikinmu. Duk wani sihiri da uwar gida za ta yi ko amarya, wallahi za ta kwanta lafiya lau. Kun san Mata akwai zuwa wajen bokaye ko? In ka tsara wannan, wallahi sai dai ta gama ta je ta dawo ta baka, sai ta dawo ta bi ka a sunan manzon Allah. Amma ba ta zikiri, to sai ta gama da kai. To sihiri yana tasiri. Wala hum madarisu ya ta'lamu fiha, kuma yana makarantu da ake koyon shi, musamman ƙasar Misira akwai jami'o'i da suke karanta da sihiri. Kana zuwa ka yi diploma ta sihiri, ka yi digiri, master da sihiri. Ka ga yanzu ya ci gaba, makaranta gare shi. Sannan akwai mazaje da suka ƙware wajen sihiri, suka gwananta wajen sihiri. To ashe ita ƙasar Misira daɗaɗɗen ƙasa ce, ƙasa ce ta annabawa. Sannan kuma an daɗe ƙasa ana sihiri. Shi ne sa har yanzu sihiri na tasiri a ƙasar Misira. To da haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyin kange kanmu daga sihiri. Shi dai sihiri kafirci. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihra. Annabi Sulaiman bai ba kafiri ba ne, sai dai shaidanu su ne kafirai. Kamar an ce malam, me yasa suka zama kafirai? Sai ce yu'allimuna nasa sihra, suna koyar da sihiri. Ashe duk wanda ke sihiri kafiri. Annabi ya ce laysa minna man tasahara aw sihira lahu. Baya tare da wanda yake sihiri ko kuma aka yi mai sihiri. Yana sihirin da kanshi ko kuma a'a, shi zaune yake ana zuwa ana mai yana yadda. Annabi ya ce duk wanda ke wannan bai tare da mu, domin kafirci ne. Allah ya kare mu daga sharrin sihiri. Abu na uku, ya halitta a yi mubaraza, a yi hito na hito don a bayyanar da gaskiya kuma a ɓata ƙarya, ya halitta. A yi hito na hito don a bayyanar da gaskiya a kuma mai a ɓata ƙarya. Saboda ita faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba abin da zai ƙare har ranar tashin kiyama. Kullum tsakanin gaskiya da ƙarya faɗa ake. Kullum. Domin annaba duka an aiko su ne don su tsara gaskiya, su faɗa da ƙarya. To kuma abin ba zai gushe ba har ranar tashin kiyama. To da haka shi sai mu yi ƙoƙari kowane lokaci don mu bayyanar da gaskiya, mu yi watsi da ƙarya. Abu na huɗu, shar'ancin zaɓar wuri ko lokaci da ya dace don yin yaƙi ko don kuma gwabzawa ko don mubaraza. Kamar yadda kun ga Annabi Musa da Fir'auna sun zaɓi rana da lokaci da za a zo a gwabza. To haka nan babu laifi ana iya muƙabala, duk muƙabalar da aka san za ta fitar da gaskiya, wadda ba za ta kawo hitina ba, wadda ba za ta kawo tashi hankali. Duk muƙabalar da ka san an yi ta za ta kawo tashi hankali sama da wanda ake ciki, to baya halitta a yi ta. Duk jayayya da ka san ba za ta fitar da gaskiya ba, to bai kamata ka yi ta. Dan Annabi ya ce, wa zai kame kanshi daga jayayya ko da yana da gaskiya, ni kuma in lamunce mai shiga aljanna. Saboda mafi yawan jayayya galiban bata cika haifar da gaskiya ba. Sannan yanzu jahilai sun yi yawa. Idan aka zo ana muƙabala ko jayayya tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya, in ba a yi sa'a wani jahili sai bi mara gaskiya. An fahimta ko? Da mara gaskiya ya koro ƙarya, ya kawo hujjoji, ya iya magana, aka mai tafi, sai ka ji jahili ya ce shi ke da gaskiya, shi ke da gaskiya. Da wanda ke da gaskiya shi ya kuma ya kawo aya, ba a mai kabbara ba, ya kawo hadisi ba wanda ya ce, sai ka ji an kada shi, an kada shi. To shi ke sa shari'a musulunci ba ta cika son muƙabala ba, sai muƙabala da ka tabbatar da za ta haifar da gaskiya. Da haka in za ka yi muƙabala, sai ka nemi su wane ne za su kalli muƙabalar. Mutum nawa zai iya gane gaskiya ƙarƙashin muƙabala? Mutum nawa ne za a yi asara? Da ka auna kai nazari, sai ka gano in kai muƙabala da ɗan bid'a, to za ka ceto ɗan bid'a sama da 100 su gane gaskiya. To wannan muƙabala ya halitta a yi ta. Da ka zauna kai nazari, sai ka gano an kai muƙabala da ɗan bid'a, za ka rasa ahlus sunna 10. Ka ga wannan muƙabala me amfaninta? Ba amfaninta. An taɓa yin wata muƙabala tsakanin ahlus sunna da wasu 'yan ƙalaƙato a Kano. To su 'yan ƙalaƙato, wanda ke jagorantar muƙabala, shi ɗan ƙalaƙato yana da baki, ya haddace Ƙur'ani, dandana ya jawo aya. Kamin ka ce kwabo duk ya rikita wurin. Shi kuma wanda suke ahlus sunna, shi kuma bai da baki. Bai da baki, a hankali a hankali yake kawo aya da hadisi, gwargwadon iliminsa. Kawai sai aka yi ta kuwa, aka ce an kada ahlus sunna, an kada ahlus sunna.
Kuma shi mai ilimi in ka zauna ka saurari muƙabala shi ahli sunna shi ya kayan. Amma da yake wanda suke jagaye wajen muƙabala duk jahilai ne, ba su gane shi ya kayan. Da haka in za ka yi muƙabala ba ƙashin kanka za ka nemi ilimin ka. A'a, diban za ka yi suwaye za su samu muƙabala. Dan su ake so a ceta ba kai ba. An fahimta ko? To dole sai an za a yi wannan za a yi. In akwai haske a in babu haske sai a ji. Allah ya shirya.
Amin.
To me yau kana?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افتري.
Yanzu dai har an taru, har ranar sallah ta yi, har an haɗu, har an cika a farfajiya, ga Fir'auna ga 'yan majalisar sa ga Annabi Musa. An taru ana shirin farawa don a gwabza a gano wa ke da gaskiya tsakanin Annabi Musa da sauran da 'yan sihiri. Sai Annabi Musa ya amfani da wata dama, sai ya sauri sai ya jefa wa'azi. Wannan haka ake so duk wani malami ko almajiri ya samu ɗan dama da aka cika aka taru, ya yi ƙoƙari ko da gaskiya ba za ta yi jiha dan amana. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, wailakum, kaitonku, la taftaru ala Allahi kadhiban, kada ku yarda ku kirkira ma Allah ƙarya. Fa yushitakum bi azabin, sai Allah ya halaka ku ko ya sassake ku da azaba. Wa qad khaba man iftara, kuma wallahi duk wanda ya ma Allah ƙarya ya tabe. Kaga nan ai wa'azi ne, ba kan wannan aka zo ba. Amma sai ga bari je wa'azi ga su waɗannan da suka zo, su sani yin ƙarya ga Allah ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah baya ƙyale ƙarya gare shi. Kamar yin ƙarya ne ga manzon Allah, ita ma Allah baya ƙyale. Annabi ya ce, "Man kazzaba alayya muta'ammidan falyyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda ya man ƙarya da gangan, to ya maza maza ya nemi mazaunin shi a cikin wuta. To in ka ma annabi ƙarya an ce kai ɗan wuta ne, to in kai ma Allah to ɗan ina ne kai? Ai ɗan wuta ne ko ɗan wutar can ƙasan wuta. An fahimta ko? Da haka yi ma Allah ƙarya ba ƙaramin haɗari ba ne. Nan ne malamai suke cewa ya kamata kuma almajirai da malamai su yi taka tsantsan a wajen wa'azi. Kada daɗin wa'azi ko kabbara ko yawan mutane ya ruɗa ka, ya sa ka je ka rakito ƙarya don ka burge mutane. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wannan ana ƙirga malami da wannan da rashin imani. Zai zama kana wa'azi amma ka koma da wani, ka haskaka mutane ka ƙona kanka. Da haka yana da kyau duk wanda zai wa'azi ya tsaya sai ya tantance gaskiya. Ya fahimci aya, ya san fasararta, ya san me magabata suka ce kan fasarar. Kada ka zo wa'azi ka rinka fassara aya da ra'ayinka ko da fahimtarka ta zamani. Wannan kuskure. Yana da kyau duk za ka karanta aya, akwai magabata da suka riga ka sanin wannan aya, su ne sahabban manzon Allah. Akwai tabi'ai, akwai tabi'i tabi'ina. Sai ka ce wane ya ce, Katada ya ce, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, wane ne ya ce, wane ne ya ce. Da kai wannan ka huta. Haka nan hadisi ne, magabata duk sun fassara hadisi sai ka wannan. Amma ba daidai ba ne ka ɗauki aya ka rinka lankwasa ta yadda ka ga dama, yadda kake so, yadda ra'ayinka ke so, yadda za ka burge mutane. Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amana ne. Cin amana ne. Da haka yana da kyau duk wanda zai tafsiri ya tsaya ya tantance gaskiya, ya faɗi gaskiya. Amma ka san baka iya ba, to kada ka rakito Qur'ani ka ce za ka tafsiri. Domin kai wakilin manzon Allah ne. Wakilin Allah ne ka kusa Qur'ani. Shi yasa Ibn Qayyim wani littafi ya sa mishi I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, sanar da masu sa hannu a madadin Allah. Duk wanda ya zo yana karanta Qur'ani, kamar ya ɗauki takarda ne ya sa hannu ya ce yana wakilta Allah. Ba shi kaga ya kamata tun da kana wakilta Allah, yana tare da kai, yana jin ka, abin da zaka faɗa ka faɗi gaskiya. Wanda ya ɗauko hadisi zai karanta, kamar ya sa hannu ya ce yana wakiltar manzon Allah. To daidai ne mai wakiltar manzon Allah kuma ya ƙarya? A matsayinka na almajiri ko malami, duk hadisin da za ka fassara ko za ka karanta, ka tabbatar da ingancin shi. Ba kawai wanda ka ga hadisi bakin kasuwa sai ka ɗauko shi ka rinka wani. Dole sai hadisi ya inganta. In ma dai hadisi zo cikin Bukhari ko Muslim, kaga babu mushkila. Ko kuma ya zo cikin sauran littattafan sunna, kana buƙatar malamai da suka inganta, ko Tirmidhi ko Abu Dauda, ko malamai zamani irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, kana neman agajin su, shin sun inganta hadisi ko ba su inganta ba? Dole sai ka ce wannan hadisi ya inganta, wane da wane ya inganta shi. Amma cin amana ne haka kawai ka kawo hadisi.
Karanta kai shi baka ce wa ma da kake karanta ba ya inganta ko bai inganta ba. Wannan za ka ƙirga ka sa su kai manzo Allah ƙarya. Cin amana ne a wajen huɗuba ka karanta hadisi bai inganta ba. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Duk a matsayin ka na malami, duk hadisi da za ka ɗauko sai ka tabbatar da inganci shi. Duk ayar da za ka karanta sai ka tabbatar da fasara magabata a kanta. Saboda ƙarya ga Allah ba ta da sauƙi. Wanta kulu ala ma la ta'lamu wa aqra wa ba daidai ba ne. To ka ji da sai da Annabi Musa bari ya ce kada su yi Allah ƙarya. Ba daidai ba, domin su bayan Allah ne. Duk da ba Allah ya aiko su ba, amma ya ce kada su yi Allah ƙarya. Me yasa ya ce haka ba? Saboda su bayan Allah ne. Shi bawan Allah duk inda zai magana ya kamata yana magana ne da wakilcin Ubangiji. Ko da ba wa'azi ba. Domin dukkan mu nan Allah ya halitta mu ne don mu bauta. Zaman mu nan duniya mun zo ne kawai da bauta ma Allah. To daidai ne kai da aka turo ka dan ka bauta ma Allah, kuma sai ka dawo kana ma wanda ya turo ka ƙarya. Ba daidai ba ne. Sai ya ce wa qala lahum Musa waylakum la taftaru ala Allahi kadiba fa yushitakum bi azabi wa qad khaba man iftara. Duk wanda ya kirkira ƙarya jingina ma Allah ya tabi. To Annabi Musa yana musu wannan magana sai ta shiga jikinsu. Yawa kana.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Fata na zo amran, sai suka yi jayayya kan al'amuransu. Ko fata na zo amran, sai suka koma suna shawara. Tunda wannan ba Allah ya ce kada ku zo mu dan tattauna kafin mu shiga waje ya kamata. Shi ne fata na zo amran bainahum, sai suka riƙa shawara kan al'amarin da za su tsakaninsu. Sai da wasarun najawa, sai suka ɓoye ganawa. Ba su gaya ma kowa ba abin suka ce. An fahimta ko? Sun koma cikin gidi sun tattauna kan yadda za a yi Musa, amma ba su gaya ma kowa ba. Da Musa ya bayyana wani. Kaga irin wannan hikaya tarihi bai iya rawaito ta. Tunda ba su faɗi ba. Amma shi ana masanin ɓoye ne da yi, sai ya hakaito ma abin suka gana nan. Me suka gana?
قالوا إن هذين لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما
Na'am.
ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Ƙalu, sai suka ce in hazaini ko inna hazaini, kamar da ya karanta in hazani da sahirani, in hazani da sahirani, lalle waɗannan mutane guda biyu, Annabi Musa da Annabi Haruna, la sahirani, lalle ƴan sihiri ne tatattu, tatattun ƴan sihiri, sun ƙware wajen sihiri. Kan tattauna da suka yi. Yuridan an yukhrijakum min ardikum, suna nuhin su hitar da ku daga wannan ƙasar taku ta Misra. Kuma kuna jin daɗi, ku koma bayi. Bi sihirin ma, da wannan sihirin da suka zo da shi. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, suna son su ta yadda hanyar kuma fificiya. Kuna kan hanyar bauta ma Fir'auna, kuna ta jin daɗi. Kuna kan hanyar sihiri da tsaye-tsaye kuna samun nasara. To wannan hanyar suke so su ɗauke ku kanta. Kuma da sun ɗauke ku shi kenan kun halaka. Wannan ita ce tattaunawa da 'yan sihiri suka yi tsakaninsu don su ƙarfafa junansu, don su hitowa da ƙarfi su gama da Annabi Musa. Da me yawa kana?
فاجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Na'am. Fajma'u kaidakum, ku haɗa tanadin ku, duk wani tsare-tsare da kuka yi, duk wani sihiri da kuke da shi, duk wani surkulle, duk wata gwaninta da ƙwarewa ta sihiri, to ku haɗa ta ku hito da ita. Summa atu saffa, kuma ku zo baki ɗaya. Nan saffa baki ɗaya, kamar yadda an yi sahu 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 ne ke daidai. Gada wani ya zama ƙamba, wani ya tsaya baya. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, haƙiƙa yau duk wanda ya rinjaye shi ke da babbar rabo. Muna da matsayi ba ƙarami ba. Kuna ji sai da muka tambayi Fir'auna a wata kisa ce suka tambayi Fir'auna, to wai me za a ba mu idan mun yi nasara? Cewa kai ai maganar asalin mu ba ta taso ba. Ai ministoci za a naɗa ku. Ai yan kala da ku za a riƙa ce malama. Wannan babban aikin kuka yi shi an ƙara matsala. Da shi yasa su wasu an ƙarfafa su suka ga cewa lallai in sun yi wannan aiki za su samu nasara don ga matsayi na jiran su. To me yau kana?
قالوا يا موسى إما
Imma an tulqiya, ko ne ka jefa wanda za ka jefa na sanda dan mu ga abin da ka zo da shi, mu biyo da namu dan mu gwabza. Wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma zan mu ne farkon da sun ka jefa. Da ne Musa ce?
قال بل ألقوا.
Na'am.
فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Qala, sai Musa ce bal alqu, ku dai jefa. Kaga wannan hikima ce ake karantar da mu, kana jayayya da wanda bai da gaskiya, to kamar sai ya fara bayyana ƙarya tashi, sannan sai ka biyo baya da gyara. Suna jewa, fa iza hibaluhum, sai ga sandunansu ko ga igiyoyinsu, wa isiyin da sandunansu, yukhayyalu ilayhi, ana jujjuyawa zuwa gare su, min sihirin, daga sihirinsu, annaha tas'a, sai ga shi tana tahiya. Sun jefa igwai, sun jefa sanduna, suka koma maciji, macizai suka ta yawo, suka ta yawo, kowa ya jefa nashi, wuri ya rikice, aka yi ta kuwa, aka yi ta kuwa, ana ganin cewa zo an ga ƙarshen ne Musa. An fahimta ko? Abin da zai yi sai hidayatul ayat, abin da wannan ayoyi suke jan hankalin mu. Hurmatul kadhib ala Allah ta'ala, haramun ne ƙarya a wajen Allah. Wa innahu zambun azim, ƙarya ga Allah zunubi ne babba. Yusabbibu dimar kadhabi wa husran, yana sababa damewa makaryaci da asararsa. Abu na biyu, yana daga cikin makircin ɗan adam da yaudarar shi, ya juyar da ƙadiyya ta addini ya mai da ita siyasa. Yaudara ne, mutum duniya yake nema, amma sai ya sanyo addini ciki don ya sa siyasa ya cimma manufarsa. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne. An fahimta ko? Ko ga mutum ya kama harkar addini amma ba don Allah ya kama ta ba, shi ya kama ta ne don manufar siyasa, don ya san yana da riba, ya san ka zo da addini jama'a na son ka. Wannan shi ma haramun ne. Ba a juyar da addini ya koma siyasa. Shi addini za ka yi shi, ka yi shi don Allah. In ka yi shi don Allah, to Allah zai baka lada kuma ya baka lada. Amma kada ya zama manufarka siyasa ba addini ba, illa ka ƙara da addini don ka ci riba. Wannan haramun. Abu na uku, mun ga irin yadda Allah yake tare da Annabi Musa da Haruna, yadda yake ta yaye musu abubuwa, yake ta ba su izini, yake ta kula da shi. Hatta sandar ta Musa bai samu jefa ta ba sai da Allah ya ce jefa. Ɗaya daga cikin hikimomi da ke nuna mu cewa lallai duk wanda ya tsaya kan harkar Allah, to Allah zai riƙa ba shi arziki ta kowace hanya. Sai ga duk sha'anonin shi yana su daidai bisa tsarin koyarwar addini. Wannan yana cikin wanda ana so koyar da mutum. To, 'yan sihiri sun jefa sanduna, duniya rikice, hankali ya tashi, ana ta kuwa, ana ganin an gama da Annabi Musa. Sai Allah ya ba mu labari ya ce ni.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa. Shi kanshi Annabi Musa sai da ji tsoro. Ma'ana fa awjasa Musa khifatan fi nafsihi. Annabi Musa sai da ya ji tsoro, yana ganin wannan sandunan macizai na tashi, wuri ya rikice, aka yi ta kuwa, sai ya rikice shi ma. Saboda irin sihirin da suka zo da shi, shi ma kanshi bai taɓa ganin irin shi ba. Sai da ya hirgice. Kamar yadda Allah ya ce can, wa ja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri mai girma a idanunsu. Mai girma da a idanun mutane. Shi ne sa Annabi Musa ya ji tsoro. Nan take sai Allah ya ce ni.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Kaga irin yadda Annabi Musa yake tare da Allah, nan take Allah ya ce sai muka ce ma Annabi Musa, kar ka ji tsoro. Innaka antal a'la. Kaji jimla da Allah ya bashi, innaka, dan jaddada, anta al'a'la. Lalle kai, kai ne saman waɗannan da kake gani. Duk wannan shirme ne. Sai mun daga ka, kana so ka ji tsoron komi. Sai aka ba shi umarni na biyu, aka ce mishi.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Wa alqi ma fi yaminik, sai Allah ya ce jefar da abin da ke hannunka na dama. Wannan yana nuna dama tana da muhimmanci. Tunda ne Musa ya kula da sandan nan ba karama ba ce, bai taɓa riƙe ta da hannun hagu ba. Kullum tana ganin ga hannun dama saboda mutunta. Kaga hannun ma jiyar da Allah ya ce, ba zai ce jefar da sandar. Ai yau sai da Allah ya ƙara faɗar dama, ya ce wa alqi ma Da muhimmanci, duk abin da yake da muhimmanci, ku riƙe shi da hannun dama. Hatta Qur'ani da kuke zuwa daga gida zuwa masallaci, bai kamata ga mutum ya riƙe Qur'ani da hannun hagu ba. Ya kamata za Qur'ani kai da hannun dama, ka ba shi muhimmanci. An fahimta ko? Inda hannun hagu zai zo sai dai wajen tare irin haka yanzu. Ka buɗe, kaga ka buɗe wannan babu ne. Hagu ta zo ne don ta taimaka, ba ita bace mahallin shahid. An fahimta ko? Sai Allah ya ce ka jefar da abin da ke damunka. Talqafu ma sana'u, duk za ta haɗe abin da suka aiwatar na sihiri. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka aikata kawai tanadi ne na yin sihiri. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi kuma dan sihiri in ji Allah baya rabauta ta duk inda yake. Duk hanyar da ya bi sai ya dawo ƙasa. Wannan da kuke gani duk shirme ne. An fahimta ko? Nan take sai Annabi Musa ya natsu, sai ya ɗauki sandan shi da hannun dama, sai ya jefa ta ƙasa. Yana jefa ta sai wani maciji ya tashi. Ƙatoton maciji. Ya sheƙa, ya yi sama, ya kalli wuri, aka ta kallon shi. Duk aka gama ganin shi sannan ya sauko, ya dinga taya. Duk waɗannan macizan da suka yi dinga haɗe su guda, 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 guda. Ya bi baki ɗaya. Duk abin da suka jewa na sihiri sai da wannan macijin ya haɗe su. Kaga ya haɗe sai ƙarya ta ƙare. An fahimta ko? Malaman tafsiri suka ce da ya haɗe kuma ya dinga zagayawa, yana yawo, yana yawo, yana yawo. Duk inda ya sai a baya, inda ya sai a baya. Da ya ce waziri, to kai aka ce a ɗan riƙe a gama. Dole aka ba shi wuri ya riƙe. Da aka gama, aka gama ne Musa ya zo ya kama bakin maciji ya riƙe kawai sai ta koma sanda. Sai ya tsaya, yana ta kallo ya shiru. To me ya wakana?
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Yadda muka yi kabbara haka na aka yi kabbara can. Fa ulqiya as-saharatu sujjadan, sai aka jefar da 'yan sihiri kawai suka yi sujjada. Su duka 'yan sihirin ba su san lokacin da suka yi sujjada ba suka gode ma Allah. Su ba sani kawai sai dai suka zo su yi sujjada. Shi yasa aka zo da shi ala sigatil mabni lil majhul. Wannan a ce sun faɗi, sai aka ce fa ulqiya as-saharatu sujjada, sai aka jefar da 'yan sihiri suka yi sujjada. Suna tasowa ƙalu sai suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Mun imani da Ubangijin Haruna da Ubangijin Musa. Ya kamata ku tambaya me yasa suka ce Ubangijin Haruna da Musa? Dan a gane ba da wannan katon ba ne. Dan sun ce mun yi imani da Allah, sai ya fara su tsammanin Fir'auna. To amma sai suka gabatar da Annabi Haruna da Annabi Musa. Malaman tafsiri suka ce, to me yasa suka gabatar da Haruna kafin Musa? Wai sun ce, eh, wannan tartibi ne, tsari ne na siyakin zubin Qur'ani yasa aka yi. Wasu kuma suka ce, a'a, sun fara gabatar da Haruna ne don a tabbatar da gaskiya abin da suke kan shi kafin Musa. Saboda kowa na Musa ya sani. Amma suka ce Haruna suka kawo Musa, wannan zai nuna mutane cewa lallai sun yi imani na gaskiya da Allah. To kaga Fir'auna da 'yan kallo sun musanta. To tunda Fir'auna ya musanta ƙwararre ne, to kaga dole lalabo wata magana da zai ɗan wayar da mutane wurin. Me ya ce?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Fir'auna ɗan wannan ne. Ƙala sai ya ce, a amantum lahu qabla an azana lakum. Amantum lahu qabla an azana lakum. Yanzu za ku yi imani da wannan bawan Allah kamin ba ku dama? Ba ni na gayyato ku ba. Ba sai a jira ba sai na ce imani da shi. Kaga da ya magana. Da ya ga musu musu za a ce, a to ai kai ko ba dole sai an nemi izini ba. Sai ya ce, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Ai To tun da dai mun gano shi ne, falau adda anna aydiyakum wa arjulakum, wallahi sai na kakkace hannayen ku da ƙawo. Me ya lafi saɓani kuma zan yi. An fahimta ko? Wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, kuma zan tsire ku a cikin kututturan da biyu. Wala ta'lamanna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, kuma wallahi za ku gano wane ne cikin mai tsananin azaba kuma waye yake da azaba wanzazza. A ce ina cikin garin da za a yi haka. Kaga ya dawo faɗa ce, ya dawo barazana da fitina, wai dan me za su haka? Ya ta faɗa, ya ta musu musu, ya ta zage zage cikin hili, aka shiru. Da kaga ya wannan kuma abin an san kuma yana yawa. Dole su sauran talakawa mai cewa komi. Abin da ya sa wannan, su sun riga sun ce sun yi imani. To bari ya toshe kowa gada dubban mutane su masu ce mi. Dan sun ce sun yi imani, kaga ana mai shi, ana yi mishi a ture. Nan wani ana yi mishi a ture, tunda jama'a sun yawa. To bari ya biyo hanyar da zai hidda kai shi ba tare da akwai a ture ba. To shi ne sai wannan barazana ya razana mutane, kuma babu wanda ya ce ya ƙara imani. Aka yi shiru a wurin. Aka yi ƙit, haka taro ya tashi. Ba wanda ya ce ya imani, sai su dai waɗannan su suka ba da amsa, ba wanda ya ƙara ba da amsa. Da baka ta jaya ke cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalinmu na farko, jin tsoro da motsin shi idan mutum ya ga wani sababin da ya sa ya tsoron, wannan baya suka a wajen imani. Kun gane Musa ya ji tsoro, amma wannan bai rage mai imani ba. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk ya ga abin da zai cutar da shi sai ya ji tsoro. Idan ka ji tsoro, wannan ba matsala ba ne. Abu na biyu, tabbatar da cewa abin da ya bayyana na sihiri ko wannan ne ba haƙiƙa ba ne, rawa ido ne. Sun rai idanun mutane, sun yi abin da za su yi, suka yi abin da za su yi, da kuma daga baya da asiri ya tonu suka sallama. Tun daga shi su kansu suna da sihirin shirme ne. Abu na uku, mun gano haramcin sihiri, domin shi sihiri ana ƙirga shi cikin yaudara da 419. Abu na huɗu, ƙarfin tasirin mu'jiza. Mu'jiza ta yi ƙarfin sihiri. Sai sa annaba Allah ya ba su mu'jiza don su kawo da sihirce-sihirce. Wannan yana nuna duniya ta daɗe tana tunƙaho da sihiri. To kowane annabi in Allah ya tashi turo shi, sai ya kula da mutanen shi, wani irin sihiri ne suka ƙware da shi, sai ya ba annabi irin wannan abu. Tunda mutanen Annabi Musa sun ƙware da sihirce-sihirce na waɗannan abubuwan, sai aka ba shi sanda. Kamar yadda mutanen Annabi Isa sun ƙware ce da sihirce-sihircen ba da magunguna. An fahimta ko? Irin suna ba da magunguna, maganin hauka, maganin kuturta, duk suna ba da. Wani ma in bai lafiya, duk rashin lafiya ta yi tsanani, in suka ba da magani sai ya tashi, duk sai ya musu. Da Allah ya tashi aiko Annabi Isa, sai ya ba shi mu'jiza, shi maganin shi ya wuce nasu. Makahon da aka yi wani makanta ne, Musa ya ya taɓa sai idanun su fito. Mara lafiya, duk rashin lafiya da ke nan, Annabi Musa shi sai warke. Kai ma sai ya wuce ɗan wanda ya mutu ma, yana akwai ɗan uwanka da ya mutu, akwai wasu ‘yan kuɗaɗe da bai bayani ba, ka gaya mana Isa, sai ya tada shi, sai ya ma bayanin kuɗaɗen, sai ya koma. Kaga duk an wuce, an wuce. Kuma in Annabi Isa ya tada mutum, kana iya roƙon Annabi Isa cewa Allah ya tada maka da ɗan uwanka wani ɗaya wata ɗaya. Duk abin da ka faɗa shi da in wata ɗaya kake son wata biyu. Duk ya gama kikin zuwa da komai kuma ya koma. Kaga ya zo da abin da ba su yi. Kuma suna cewa ba a tashin kiyama. To haka nan kowane annabi kaga yana zuwa da abin da zai gama da mutanensa. To da haka mu'jiza ƙarfi gare ta. Ƙarfi gare ta mu'jiza. Annabi Sulaiman shi lokacin shi aljannu suna da ƙarfi. Da sai Allah ya ba shi aikin da aljannu ba su yi. Sannan mai sa aljannu sun koma ƙarƙashin shi. Ga kowane da irin mu'jiza da ake ba shi. Amma na biyar shi ne na ƙarshe, sadaukantakar mumini. Shi duk inda mumini yake ana so ya zama sadauki. Ba a san mumini da tsoro ba. An fahimta ko? Kada ji tsoron kisa ko tsoron tserewa. Barazana ba ta hana addini. Duk barazanar da za a yi maka, ai ba ta wuce a ɗauki ranka ba. To in dai harkar addini ne, sai dai a ɗauki ranka. Amma duk barazanar da za a yi maka, kamata a za kan addini. Shi yasa muke ba ku shawara cewa kowa ya shirya, kowa ya sayi bindiga, kowa ya sayi makami. Wannan 'yan ta'adda ba su hana, ba su isa su hana mu mutuwa sallah asuba. Sai dai mu mutu duk a wajen sallah asuba baki ɗaya. Amma Sai mun kira sallah sai mun yi wasu. To amma sun ya rage gare mu ba kabbara ba, ni ka tabbata. Ko zero kake zuwa sallah asuba. Duk wanda zai hito sallah asuba ya kamata ya hito da wanda ke da bindiga ya hito da bindiga, wanda ke da sanda ya hito da sanda, wanda ke da wuka ya hito da wuka, wanda ke bandar ya hito da bandar, duk dai abin da ke gare ka hito da shi. Yadda in sun zo sai mu kwamsa, amma kwamsa sai Allah ya ba mu sa'a kan. Amma addini ba a barin shi dan barazana, ba a barin addini dan za a kashe mutum, ba a barin addini. Wannan kissa tana nuna ma haka nan, kamar yadda gobe insha Allah za mu yi da kissa abin da su waɗanda suka ce, za mu gane cewa in